Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Za ku ji cewa Iran ta kai munanan hare-hare zuwa cikin Isra'ila, yayin da Isra'ila ita ma ta mayar da martani ta kai hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar Iran. Rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta Iran ta sha alwashin mayar da martani ga duk hare-haren da aka kai mata. Shugaba Donald Trump na Amurka ya gargaɗi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kada ya sake ya kai wa Iran hari. Za mu ji halin da yankin Gabas ta Tsakiyan ke ciki. Yanzu ga cikakkun labarun. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai munanan hare-hare zuwa Isra'ila domin mayar da martani akan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zuwa cikin ƙasar Lebanon. A jiya da yammaci ne sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka kai farmaki zuwa wasu sassa daban-daban na cikin ƙasar Isra'ila domin mayar da martani akan keta yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila ta keta. Tuni dai a jiya Shugaba Donald Trump na Amurka ya gargaɗi Firaministan Isra'ila, inda ya ce kar ya kuskura ya mayar da martani ga Iran. Sai dai jim kaɗan bayan kalaman na Mr. Trump, shugaban Isra'ila ya mayar da martani inda ya ba da umarnin kai farmaki wasu sassa daban-daban na ƙasar Iran. Tuni dai mahukuntan Iran suka bayyana cewa za su mayar da martanin da ba a taɓa gani ba a kan Isra'ila. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya bayyana cewa kada ya kuskura da ya mayar da martani akan hare-haren da Iran ta kai masa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, yana mai cewa ya gana zai kira Firaministan ta wayar tarho domin dakatar da yaƙi a yankin. Tuni dai a jiya yankin Gabas ta Tsakiya yaƙi ya sake ɓarkewa, inda hare-hare daga ɓangarorin guda biyu ke ci gaba da wakana, yayin da Isra'ila ke lugudan wuta a Iran, Iran ma na ci gaba da yin lugudan wuta a ƙasar Isra'ila. Rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta Iran ta sha alwashin mayar da kausasan martani ga dukkanin wani hari da Isra'ila ko Amurka ta kai mata. A wani saƙo da ta wallafa, rundunar ta bayyana cewa dukkanin wani farmaki na soji ko na ruwa za su mayar da martanin da ba a taɓa gani ba. Tuni dai babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya aka kira taron gaggawa domin shawo kan lamarin. Ƙasashe da dama dai na sukar Isra'ila akan keta 'yancin bil'adama da ƙasar ke yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Masu sharhi na ganin kawo ƙarshen yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya abu ne mawuyaci, wanda suka bayyana cewa dole ne a dakatar da kai farmaki kan fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Matakin da Isra'ila ke suka na daina ƙaddamar da yaƙi a yankin. Ƙarshen labarun duniyar kenan, yanzu kuma za mu shiga cikin shirye-shiryen namu. A jiya da yammaci ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai munanan hare-hare zuwa cikin ƙasar Isra'ila domin mayar da martani akan farmakin da Isra'ila ke kaiwa a Lebanon. Kawo yanzu dai ba a sanar da waɗanda suka rasa rayukansu ba ko jikkata.
Sai dai Isra'ilan ita ma ta mayar da munanan martani a wasu sassa daban-daban na ƙasar ta Iran. Iran dai ta bayyana cewa ta kai farmaki kan cibiyoyin man fetur na Isra'ila, matakin da ya kawo cece-kuce a cikin Isra'ila da wasu ƙasashe. Tuni dai a jiyan Shugaba Donald Trump ya bayyana cewa zai kira Firaministan Isra'ila domin shaida masa kada ya kuskura ya mayar da martani a kan Iran. Amurka dai da Isra'ila ne suka fara ƙaddamar da hare-hare a kan Iran, matakin da bai yi wa ƙasashen biyu daɗi ba, yayin da Iran ta toshe mashiga ɗaya tilo a yankin Gabas ta Tsakiya da ake hada-hadar man fetur, wanda ya janyo matsin tattalin arziki da wasu al'amura na yau da kullum. Abin jira dai a gani shine irin yadda ita ma Iran za ta mayar da martani. Tuni dai ɓangarorin duka guda biyu za mu iya cewa sun fara yi wa junansu lugudan wuta, inda ƙasashen da ke yankin Gulf ke cikin munanan haɗari, inda kowa ya sani dai Isra'ila da Iran ba a jituwa kuma ba za a taɓa jituwan nan ba. Dalili shine irin yadda Isra'ila ke keta 'yancin al'ummar Falasɗinu da dukkanin wasu ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya. Matakin dai na nuni da irin yadda Isra'ila ke shan kayi ta hannun maƙiya, ta hannun masu adawa da ita. To, abin jira dai mu gani, za mu iya cewa to Amurka za ta shiga yaƙin ne ko kuma za ta bar Isra'ila ta kwashi kashinta a hannu. Idan har Amurka ta shiga cikin yaƙin nan, za mu iya cewa Isra'ila ta samu ƙawa, inda ita kuma Iran duk da tana da ƙawaye a ƙasashe na yankin Asiya kamar irin su China da Rasha har da Koriya ta Arewa. Kuma dole ne a dakatar da yaƙe-yaƙe musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, duk da dai yaƙi a yankin ba wai sabon abu bane ba, ana yi kuma mai kawo ƙarshensa sai dai mu ce Ubangiji. Abin da dai muke jira kuma mukan tsammani a kai shine irin yadda ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta mayar da martani daidai da abin da aka mata. Kowa ya sani dai Iran ba ta fara shelanta yaƙi a kan ƙasa sai idan har an takale ta. Kuma martanin da ta mayar ya nuni da irin yadda ƙasar ke kishin al'ummar yankin Gabas ta Tsakiya da ita kanta al'ummar Falasɗinu da Isra'ila ke zalunta tsawon shekaru da kuma wasu sauran al'ummomi musamman na Lebanon da wasu ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya. Abin jira dai a gani shine su ƙasashen Gulf za su ja baki ne su shiru. Dole dai mun san duk wani hari da ita Amurka za ta kai ko kuma Isra'ila zai iya ƙarewa a kan ƙasashen na Larabawa. Saboda ita Iran martaninta ba wai a kan Amurka yake ƙarewa ba. Dukkanin ƙasar da ta ɗauki base na sojoji ta ba wa Amurka, to ta kwana da sanin cewa dole ne fa ta fuskanci uƙuba daga ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kowa ya san dai a duniya babu ƙasar da ake ganin ta tsonewa Amurka da Isra'ila ido kamar ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dole ne kuma a ɗauki munanan matakai a kan Amurka da Isra'ila da kuma wasu ƙasashen da ke goya mata baya don ganin an daƙile faɗaɗar rikicin zuwa wasu yankuna daban. Duk da an san yankin Gabas ta Tsakiya dama ana zaman ɗarɗar ne, irin yadda ko da wane lokaci barazana ke fitowa daga bakunan mahukuntan Amurka da kuma su kansu mahukuntan Iran. Abin jira dai mu gani shine irin yadda su ƙasashen Larabawa za su haɗa kai.
Domin ganin ko a lallashi Iran ta ja da baya ko kuma Amurka ta janye dakarun sojinta daga Iran domin ganin an yi wa tufkar hanci. Ƙarshen shirin namu.